Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But I am your princess.
Make me be the queen.
Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni. You provide, kamar na ce last time.
Just leave the princess
A man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da ne regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, ina like ina ganin idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke-wanke, ko kuma a samu masu yin wanke-wanke.
Na'am. Gaskiya ne. Wanke-wanke ba duty ki ba ne. Girki ba duty ki ba ne. Hata girki ba duty ki ba ne. To ki nuna mini menene duty ki cikin aure. Jima'i kawai ko? Astagfirullah. An turo mini wannan bidiyo, ina ji wurin kwana 4 kenan, sai na ce wannan ai ba abin da ni zan magana kai ba ne. To amma ina nan sai na samu labari wasu mata wai suna sa cikin status su, wasu ma suna tura wa mazajensu su gani, wato su ma sun samu wasu masu hikima kenan, an yi maganar hikima. To ku ji, in dai za kan duty ne, ki sani duty mijinki gare ki shine ya yi miki sutura sau ɗaya a shekara. Riga da menene da takalmi da mayafi guda ɗaya ne a kansa da ya zamo hakki ya yi miki a shekara. Duk wani abin da kika ga riga ya saya miki, ko ya baki wani kuɗi anko, ko ya yi miki wani abu, wannan ya yi miki alfarma ne, ba duty shi ba ne. Sannan na biyu, duty shi a kanki shine ya ciyar da ke, ya shayar da ke. Duk wani kyautan da kika ga ya yi miki bayan wannan, wannan ba duty shi ba ne, alfarma ne. Sannan na uku, da zai je ya auro ki, a gidanku kina da wani rashin lafiyar da ke tasan miki, watakila ko ciwon kai ko ciwon ciki, tun gidanku kina tare da wannan cuta kamin ya zo ya aure ki. Wato in dai cutan ya tasan miki a gidansa, ba duty shi ba ne ya duba ki, duty iyayenki ne ya koma da ke wurin iyayenki su kula da lafiyanki, don dama kina tare da wannan cuta gabanin ya aure ki. Duty iyayenki ne in wannan cuta ya tashi duka su su duba ki, ba duty shi ba ne. Wai la haula wala quwwata illa billah. Wani gida kuka taso ne? Wani irin reno aka yi muku? Ya ku bayan Allah, wanda aka ce bayan Allah da akwai wanda zaki yi wa sujjada shine wato mijinki. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai umarci wani ya yi ma wani sujjada bayan Allah, da maza ne mata za ku ringa yi wa sujjada. To wannan ne kike ce rigan da ya saka ki wanke mai rigan ba duty ba ne? Ki yi mai girki ya ci ba duty ki ba ne? Ki yi wanke-wanke bayan ya ci abinci, ki wanke kwanukan ba duty ki ba ne? Menene duty ki? Ku sake tunani. Sannan ma Allah ya tausaya muku ya ba ku mazaje, kuma in zai ba ku, ya ba ku mazajen ƙwarai. Amma irin wa'annan maganganu ba zai kai ku ko ina ba. Kuma matan da kuka ji wannan, inda kuka ga maganan ku bar shi, ku kalli masu maganan ma, ku kalle su, sun yi aure ne? Allah kyauta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Gaskiya dai kamata ku gaya masu yin podcast ɗin nan, ba haka ake podcast ba. Ku kullum babban burin abin da za ku yi a podcast ɗinku, babu wani episode ko wani series ɗin da za ku kawo cikin podcast ɗinku tunda kuka fara wannan podcast ɗin. Babu wani episode da mutum zai karu da shi sai dai shirme da shiririta da maganganu wanda ma ba su da ma'ana. Ba ma'ana kawai, babu lissafi, sai ku yi ku kafa waya kuna wani shirme. Ku dai babban ban ku shine ta ya za a gazawa musulunci, ta ya za a dinga ganin gazawa iyayenmu, ta ya za ku mai da iyayenmu mutanen banza. Wani ba ma shirme da shiririta ba, wai wani wai musulunci bai ce mata ka dinga ma wanke wanke ba. Dan Allah, wannan abun wanke wanke har ya kai abin da za a yi maganar shi, har ya kai topic ɗin da ya kamata a ce wai an kawo shi a podcast ana yi. Da hadda ke kuma mai iyali, kusan yaran ki biyu ko uku, amma kina wani yanya eh abin da na faɗa, "If you guys wanna see me as a feminist, you should see me as a do it with your full chest." Ko feminist ba sa yin wannan shirmin da kuke yi. Wala ku ya kamata a ce ba ku aka samu kuna wannan abun ba. Ku inda za a ga musulunci yayi rauni yau wannan kuke, wato duk abin iyayenmu suke yi, suke wanke wanke, suke shara, suke gyara gida, duk wannan ƙauyanci ne, baya cikin addini, sannan kuma bai kamata a ce suna yi ba. Yaran da suka yi aure suna zaman gidan mazajen su lafiya da mazajen su, su kuke son su fito su ta wannan tambelelen na bariki.
Su ta wannan dandin na yawon banza da kuke yi, wasu daga cikin ku, ba zan ce duka ba. Wai amfanin shi, idan mace ta samu mijin aure wanda zai riƙe ta amana, wanda ya san mutuncinta, ta aure shi, ta zauna rayuwar aurenta. Idan ki auren namiji biki san aure ba, ko kuma lokacin rabuwa ya zo, an san da cewa wannan rabuwa ne. Amma ku babban burin ku shine tiya ƴan mata su dinga yawo haka, tiya zaurawa za su ki yin aure su yawo haka. Ku kuna ganin kamar wannan rayuwar da kuke yi shine rayuwar jin daɗi. Ke sa wasu daga cikin ku haka mutum zai tsufa bai ajiye ɗaya, bai ajiye jika, bai ajiye wanda zai rene shi ba. Ku zo kuna wani maganan banza, magana wanke wanke. Ke ku dukan ku na akwai wanda zai ce da wanke gidan mahaifin shi ne? Kuma abin da zai bata maka rai, dukkan mu yaran talakawa ne. Ba za ka taba samun yaron mai kuɗi yana wannan shirme a media ba, sai mu yaran yaku bayi. Kun shigo bariki, kun fara ki abubuwa, shikenan za ku mai da mutane yan iska. To wallahi ba za ku hana mu auren ba. In lokacin auren mu yayi, za mu yi biye da iyayen mu suka yi gidan mazajen su, har mazajen su, wasu daga cikin iyayen mazajen su, iyayen maza suka rasu suka bar su cikin aure, suka zauna suka yi takaban mazajen su. An Allah da maza mi ba za ku samu a turban da za mu zo muna da na sani ba. Me haka? Da Allah ku canza yanayin ku. Wannan ba haka ake podcast ba. Ku je ku koya daga wajen masu yin podcast. Wani podcast, manyan podcast na duniya, ana karuwa da abubuwa. Ko Kiristan ba za su yi wannan aikin da kuke yi ba. Rubbish.
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne. It's not. Girki ba duty na ba ne. It's not. Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
All right. So my question here is, how do you turn a house into a home without cooking? That's a graveyard. How do you turn a house into a home without maintaining good hygiene, without cleaning, which of course includes doing the dishes? Kafin tsawaita bayani na, zan baku wani karamar kissa da ta faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da yarsa Fatima, Allah ya kara mata yadda. Lokacin da Fatima ta auri Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda gaba ɗaya, sai zamana cewa ayyukan cikin gida ya ma Fatima yawa. Ita ne wanke-wanke, ita ne shara, ita ne girki, ita ne ɗebo ruwa, ita ne wannan, ita ne wancan, ayyukan sun mata yawa. Sai ta ji labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya dawo daga yaƙi, kuma an kamo fursunonin yaƙi an dawo da su. Ta je gida wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tarar baya nan, amma ta samu matarsa Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ta ga ma Aisha halin da take ciki, ta ce, "Aisha, mama na kenan misali, ga halin da nake ciki, ayyuka sun min yawa, ni ne kaza, ni ne kaza, a taimaka a tambaye min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin fursunonin yaƙin nan a bani guda ɗaya mai min hidima a cikin gida wanda zai taimaka ko za ta taimaka wurin taimaka min wurin aikace aikacen cikin gida dai." To bayan ta tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can ya dawo, sai ita Aisha ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yarka Fatima ta zo tana tambaya, ta ce a bata mai mata hidima saboda ayyuka sun mata yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya sami Fatima tare da Sayyidina Ali a cikin gida, sai ya ce musu, "Shin bana koya muku wani abu ba da yafi abin da kuka nema a wuri na alkhairi?" Sai ya koya musu idan sun zo za su yi bacci su karanta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, "Wannan zikirin da na koya muku ya fi abin da kuka nema a wuri na alkhairi, ya fi na baku mai muku hidima a cikin gida, wannan zikirin ya fi wancan alkhairi." Wato jama'a, muna cikin hadari, kuma hadari mai girman gaske, wallahi billahi alazim. Idan yau kowa zai samu access to microphone, access to camera, access to social media, access to audience, mutum zai yi video zai dora a social media, kuma jama'a masu ɗimbin yawa za su kalla wannan bidiyon, to muna cikin hatsari. Wa billahi alazim. Dole ne, dole ne, dole ne sai mun koma mun ba ƴaƴanmu tarbiyya irin tarbiyya ta addinin musulunci. Sai mun ba su ilimi irin ilimi na addinin musulunci, ba ilimi na zamani kadai ba. Ilimin addinin musulunci should be the topmost priority a rayuwar ƴaƴanmu da duk wanda suke ƙarƙashin mu. Sannan kuma dole sai mun riƙe al'adunmu na Malam Bahaushe, al'adunmu na Hausawa, asalin al'adar Malam Bahaushe, sai mun koma mun riƙe ta wallahi. In ba ga muna cikin hatsari. Da na rantsi da Allah, wani zai yi magana, yana maganan nan kasan cewa wannan kawai ya faɗi maganar ne, amma babu wani sign na ilimin addini a ciki. Mutane ba sun mayar da addini like kamar wani setback ne yanzu. Duk abin da za a yi yanzu a wannan zamanin, mostly mutane yanzu wallahi tallahi ba sa yin abu based on karantarwan addini. Me addini ya ce shi ba shine damuwarsu ba. Me zamani yake ciki, me ake yi a zamanance, shine fa yanzu a tafarkin da mutanen muke bi. Yau mu ne a arewa, musulmai yan arewa, yau muna da LGBTQ. Mu ne a arewa yau feminism ta yi ƙarfi, irin feminism ɗin turawan yamma ta yi ƙarfi yau within the northern part of Nigeria. So wasu abubuwan kana gani ka san cewa yes, we are in serious trouble. If care is not taken, we are in serious trouble. Dole sai mun koma roots ɗin. Ah, ai malam, addini ba bai bar komai ba fa. Yadda zaka zauna da matarka, yadda zaki zauna da mijinki, wallahi addini bai bar mana komai ba. It's just that we don't want to go into that. We don't want to look into it because there are some things there that we do not like. Akwai abubuwa da yawa wanda addini ya tsara mana da za mu zamantakewa na auratayya, amma kuma mu a ranmu ba shi muke so ba, sai sa ba mu bin karantarwa addinin. Mun kuma ce mu bi karantarwar John da David da Nicholas da Charles da waye waye waye. So we are in serious trouble. Addinin musulunci da ya zo ɓangaren zamantakewan aure sai ya ba da responsibilities.
Ya bada duties, ya bada role din da mijin zai playing da kuma role din da matan za ta yi playing. Amma wannan ba shine damuwa ba. A'a, menene zamani ke ciki? Let's flow with zamani, let's flow with civilization ne ko modernization ne or whatever it is you call it. Wanda addinin ka ya riga ya shimfiɗa maka komai da zaka bi shi, amma ba mu damu da wannan ba. To, in the end, we have to ensure that gaskiya ƴaƴanmu mun ba su tarbiyya irin tarbiyyar addinin Musulunci. Da dai tarbiyya irin na addinin Musulunci a wannan zamanin is very, very hard. If you are a parent kuma ka ce lalle lalle kai sai tarbiyyar Musulunci zaka ba ɗanka, yana da wahala a wannan zamanin. So babban aiki ne. Wallahi tallahi, it's not a matter of a joke or something of that nature. It's not a joking matter, it's not a small matter. Ba karama al'amari bane ka ba yaranka tarbiyyar addinin Musulunci irin tarbiyya da addinin Musulunci ya tsara a ba ƴaƴa a wannan zamanin. A wallahi it's hard. But we have to endure. Dole sai mun yi haƙuri, za mu facing challenges, but we have to be patient. Aikin Allah muke yi. Sannan kuma dole sai mun ba su ilimin addini. Don mostly ana samun issues ne saboda babu ilimin addini akan ƴaƴanmu. Yaro ne an cusa mai boko, an cusa mai boko, an cusa mai boko. Dan addinin da wasu suka samu kaɗan ne, ba a ba addinin Musuluncin priority ba. An fi ba karatun boko da sauran karatun zamani dai priority, amma addinin in sun samu daga magariba zuwa isha sun je islamiyya, sun je Ibn Mas'ud, sun je Markas, wane ne, dan tsakankanin magariba da isha wani fa shi kenan fa a rayuwar shi, iya lokacin da yake ba addini kenan, kuma lokacin da yake ba ƴaƴan shi addini kenan. Amma za su je karatun boko tun daga safe, su ne daga 7 o'clock har zuwa wani ƙarfe 5, wasu wallahi tsana ta ɗiban boko. Amma karatun addini 30 minutes, 1 hour, wai shine wai zai isa yaro. Wato some things, when you look at some things, as I said earlier, you know that we are in deep trouble, seriously. Kawai yanzu addu'a za mu sa gaba. Kawai shine addu'a, sannan kuma maganar tarbiyyar nan mu daure mu ba su tarbiyya irin na Musulunci, sannan kuma mu daure mu ba su ilimin addini, sannan kuma al'adar mu, asalin al'adar malam Bahaushe, sai mun koma mun nemo ta, mun sake rike ta. In baka ba, wallahi the worst is yet to happen. Allah dai ya samu dace. Assalamu alaikum.